علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu, inda muke karanta tafsirin Alkur'ani mai albarka a irin wannan wata mai albarka. Yau muna maraicin Juma'a, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace da 10 ga watan Yuni na shekara ta 2016. Jiya mun so mu karanta Suratul Isra, wadda a farkonta ta yi magana dangane da gayyata da Allah ta'ala ya aiko ma manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda aka je da shi zuwa masallacin Baitul Maqdis, ya yi sallar nafila raka'a biyu, sannan aka zo masa da mi'raj, wanda ya tattakala da shi zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta bakwai, ya je har zuwa Sidratul Muntaha, sannan ya gana da Ubangijin, sai ya magana da shi, kuma ya dawo da salloli, sannan ya limanci annabawa a masallacin Baitul Maqdis a sallar asuba ta wannan safiya, sannan ya sake hau Buraka ya dawo garin Makka. Mun ji iri yadda wannan labari ya haifar da cece kuce a birnin Makka, inda mushrikai suka karyata manzon Allah, kalilan masu raunin imani suka yi ridda, masu imani na ƙwarai suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Abubakar ma tun bai jiya ga bakinsa ba ma ya gaskata shi. To sau da yawa labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan ɗamfaru, yakan goyu da labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda kamanceceniyar da ke tsakanin jama'arsu da kamanceceniyar da ke akwai tsakanin gwagwarmayar da suka yi wajen tabbatar da gaskiya. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai fara maganin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Wa ataina Musa alkitab. Allah ya ce mun ba wa Annabi Musa littafin. Wani littafi ne aka bashi? Mai sunan littafin Annabi Musa? Eh, at-Taura. Shi yasa sai ka ce al-kitab, wannan littafin wanda kowa ya sani.
Idan ana maganar Annabi Isa alaihi salatu wassalam aka ce wa atainahu alkitaba, shi ko wani littafi ake nufi? Da shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce alkitab, wanda ake nufi? Ana nufin alqur'ani. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Allah ce muka sanya wannan littafin ya zamo jagora mai shiryar da banu Isra'il, su ne jikokin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Allah tattakhidhu min duni wakila. A cikin littafin muka faɗa musu cewa kada ku riƙi wani ba Allah ba ya zama wakil, ya zan abin dogara a gare ku. Ma'ana cikin abin da muka saukar masu a cikin wannan littafi shine cewa ku mayar da Allah shine abin dogaronku. Allah shine wanda kuke tawakkali a kansa, shine wanda kuke kwashe kayanku daga ko'ina kuma yadda su wurinsa. Wannan kuma ita ce da'awar dukkan annabawa. Kamar da Allah ta'ala ce a suratu Hijr, qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha, walakin Allah yamunnu ala man yasha min ibadihi.
على من شاء من عباده. سورة إبراهيم.
Suratu Ibrahim haka ne.
إبراهيم.
Walakin Allah yamunnu ala man yasha min ibadihi وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
إلا بإذن الله. فليتوكل.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Manzanni suka ce ga Allah ya kamata mummunai su dogara. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wannan ita ce da'awar manzanni. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya irin wannan kira. Allah ya ce watlu alaihim naba Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa'ala Allahi tawakkaltu fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qdu ilayya wa la tunzirun. Don haka Allah ta'ala ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhuhu wakila. Ubangiji Allah shine ubangijin gabas da yamma, babu wanda ya cancanci bauta sai shi. Fattakhidhu wakila, ka riƙe shi madogara, ka ɗauki Allah majibincin al'amari, ka jingina gare shi kamar kowa. A wata ayar wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi. Ka dogara ga Allah rayayyen da baya mutuwa. Duk wanda ka dogara gare shi ba Allah ba, wata rana zaka shafa ka tarar da babu shi. An yi sanda babu shi kafin a haife shi, an yi sanda babu shi bayan mutuwar shi. Amma Allah shine alhayyu alladhi la yamut, rayin da ba a taɓa lokacin da babu shi ba, kuma nan gaba ba za a yi lokacin da babu shi ba. Fa'budhu wa tawakkal alai, ka bauta ma Allah ka dogara gare shi. Wannan kamar yadda muka ce shine tafarkin musulunci. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Ka ce Allah mai rahama shine muka ba da gaskiya da shi, kuma a kansa kaɗai muke dogara, babu dogara ga kowa in ba shi ba. Wannan kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa. Shi yasa lokacin da aka yaƙin Ahzab, aka yaƙin taron dangi, hankalin duniya ya taruri guda, aka zo ana so a gama da manzo Allah da sahabbai. Allah ta'ala ce alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan shi da tafarkin mu'min, hasbunallah, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil. Kuma wannan shine da'awar Annabi Musa, kuma shine da'awar sauran annabawa. Sai Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'anu, ay ya zurriyata man hamalna ma'anu, ya ku iyalai, ya ku jikokin waɗanda muka tsirar da su tare da Annabi Nuhu. Duk wanda ya rayu duniya jikan Annabi Nuhu ne. Akwai mutane gabanin Annabi Nuhu, har wasu annabawa an yi kafin Annabi Nuhu. Manzanni ne ba a yi ba, shine manzo na farko. Misali Annabi Idris ya riga Annabi Nuhu, Annabi Adam shi ma annabi ne, ya riga Annabi Nuhu. Akwai jama'a, amma gaba ɗaya da aka yi wato ruwan dufa, Allah ya halaka duniya baki ɗaya, ba wanda ya tsira sai wanda ke cikin jirgin Annabi Nuh. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ya ce yan kaɗan ne.
Su kuma da suka fito saboda firgita da tsoro, babu wanda ya sake haifuwa sai 'ya'yan Annabi Nuhu. Malaman tarihi suna cewa guda uku, da Ham da Sam da Yafis. Su uku ɗin nan su suka haifi duniya wadda take rayuwa. Haka sai Allah ya kira mutanen duniya da zurriyata man hamalna ma'anu, ay ya ku zuri'an waɗanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuh. To ku sani innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ga Allah. An ce idan ya ci abinci yakan yi godiya ga Allah, idan ya sa sutura yakan ce Allah na gode ma da baka bar ni tsirara ba. Idan ya zo bacci zai gode ma Allah akan ya bashi wurin kwanciya. Duk abin da yake duniya sai ya sa godiya ga Allah. Shi yasa Allah ya kira shi abdan shakura. A hadisin ceto ma wanda ya zo cikin Sahih Bukhari ta hanyar Abu Hurairah radiyallahu an, idan bala'i yayi yawa mutane suna neman agaji, to wurin Annabi Nuhu suke fara zuwa. Sai su ce masa anta awwalur rusul, kai ne manzo na farko da Allah ya aiko, wa qad sammaka Allahu abdan shakura. Allah ya kira ka bawa mai godiya, da bakin nan naka mai godiya mai albarka muna so ka roki Allah ya mana ceto, ya ba da izini a yi hisabi, ɗan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna su je aljanna. Sai Annabi Nuhu ya ce ina, ba wuri na ba ne, ba na iyawa, ku je gaba, ku je gurin Ibrahim. Daga nan wurin Annabi Ibrahim ya ce a je wurin Musa, daga nan ya ce a je wurin Isa, sannan a zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ana laha, ni zan yi wannan ceto, saboda dama Allah ya masa alƙawari. Wa qadayna ila bani Isra'il.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا، بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
In ahsan.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'il, mun ba da labari zuwa ga banu Isra'il, mun yi hukunci, mun yi alkawari, mun labarta musu, mun rubuta a littafin su, la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi barna sau biyu a bayan ƙasa. Wato ba a taɓa maɓarnata irin banu Isra'il ba. Mutane ne da ba su iya kintsa bakinsu ba, magana kowace iri suna iya furta, sannan ta'addanci kowane iri suna iya yi. Littattafan Allah da aka aiko sun caccanza, ƙirƙiri za su kankare wata kalma su rubuta wata, su goge wata aya, su yaga wata takarda, su ce wannan ayar ba mu buƙatar ta. Sannan sun zagi Allah ƙarara, kai ta'addanci su ya kai mu sun kama annabawan Allah sun yi musu yankan rago. Saboda haka maɓarnata ne sanannu, kuma sun yi taɓarna a can baya.
Sai Allah ta'ala ya ce mun hukunta, mun rubuta zuwa ga Banu Isra'il a cikin littafi cewa la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Za ku yi barna sau biyu bisa doron ƙasa, sannan za ku yi girman kai matuƙa, girman kai mai girma. Za ku ɗaga, za ku yi daraja, za ku yi matsayi, za ku yi mulki. Malamai suna da ra'ayoyi daban-daban dangane da wani lokaci ne Allah yake nufi a nan. Akwai masu ra'ayin cewa ɓannace-ɓannacen da suka yi ne can baya, suka kashe annabawa, Allah ya sallaɗe Jalutu, Jalutu ya karkashe su, ya halaka su. Da wanda suka sake daga baya, Allah ta'ala ka Buktun Nassar, wanda shi ma ya zo ya halaka su. To wannan su ne Allah ta'ala ke nufi. Wasu suka ce a'a, ba shi ake nufi ba, ana nufin daga yanzu zamanin manzala fil kitabi anan a cikin Qur'ani ne. Saboda haka Yahudawan zamanin Annabi ne za su yi wannan barna. Fa idza jaa wa'du ulahuma, idan alkawarin barnar ta farko ya zo, sannan muka ce za ku yi barna ta farko, idan lokacin ta ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid, za mu aiko muku da wasu bayi namu, ibadan lana, bayi ne keɓantattu namu, wato baradin musulunci, sadaukai waɗanda sun shirya ma yaƙi, su bayar da rayukansu domin su yaƙe ku. Kuma uli ba'sin shadid, mutane ne masu tsananin ƙarfi. Fajasu khilal diyar, sai su wato su kukkutsa a tsakanin gidaddaji. Wa kana wa'dan maf'ula, wannan kuma alkawari ne wanda za a tabbatar da shi, zai aikatu. Malamai kashi na biyu suna ganin wannan kenan alkawarin da Allah ya nasu barna shi ita ce dai ɓannar da suke zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka riƙa kulla masa sharri, suka haɗa kai da mushrikai, suka rinka ɗauka asirinsa suna aikawa, suka zo daga bisani suka yi niyyar kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu constitution, ya rubuta tsarin mulki wanda shine tsari irin sa na farko a tarihin rayuwar ɗan adam, a ce ga wani rubutaccen document tsakanin wasu al'ummomi masu son zama lafiya tsakaninsu, su zauna ƙasa guda, su kare ƙasar tasu tare, su taimaki juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu shi, duk abin da ke cikin sana alƙawari suka saba. Saboda haka ba'athna alaikum ibadan lana, sai Allah ya kawo su Abubakar Siddiq, ya kawo su Khalid ibn Walid, ya kawo sadaukai waɗanda niyyar su su mutu saboda Allah. Fajasu khilal diyar, sai suka bi gidaddajin Yahudawa suka wargaza su, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa dangane da Banu Quraiza, ya faɗa dangane da Banu Nadir, ya faɗa dangane da Yahudawan Kainuka, ya faɗa dangane da Yahudawan Khaibar. Kowanne su Allah ta'ala ya yi izini aka fatattake su. Sai ga su da hannayensu suna rusa gidajensu don ganin za su bar su ba babu shiri. Sun maradadna lakum alkarrata alai, Allah ya ce daga baya za mu mai da gami gare ku, ku sake ɗaukar fansa a kansu. Tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori Yahudawa, ba a sake wani faɗa tsakanin Yahudu da Musulmi ba tun wancan lokaci, sai wannan ƙarni da ya gabata, lokacin da suka yi niyyar kafa daula mai zaman kanta wadda suke ganin tasu ce, daular Banu Isra'il. Suka tattaro Yahuda duk inda suke a duniya, suka haɗu a Falasɗin. To sannan 1967 aka rubuta abin da suke kira Wa'adu Balfour. Wani bature ne da ya shiga tsakani, aka rubuta yarjejeniya, an amince su kafa tasu ƙasa mai zaman kanta, wadda ita ce ake rikici tun cikin 40s na ƙarnin da ya wuce, har ga mu yau muna cikin wato ikidi na biyu na New Millennium, shekara ta 2016 muke yau. Sama da shekaru 60 ta sarma 70 suna fafutukar su kafa daula mai cin gashin kanta, amma daular ta kasa samun wato ainihin karbuwa ga duniya. Sun share wuri, sun zauna, sun fara haya gidaje, sun fara kama filaye, da ƙarshe sun kori 'yan ƙasan mazaunan wurin. To kaga shine Allah ta ce sun maradadna lakum al-karrata alaihim.
Daga baya za ku samu iko a kansu. Dama Allah ta'ala ya faɗi cewa za su warwatse, za su ɗaiɗaice. Duribat alaihim zillatu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. Sai wani lokaci da kaddara ta Ubangiji ta hukunta, lokacin da kuma mutane suka lalace suka dawo suna goyon bayan su. Allah ce wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Idan lokacin yayi za mu ba ku gudunmawa ta dukiya, za mu ba ku gudunmawa ta 'ya'ya. Wa ja'alnakum aksara nafira, sai mu sanya ku kun fi yawan magoya baya, kun fi yawan ƙasashen da ke goyon bayan ku. Kamar yadda za ku ga manyan super powers duk suna goyon bayan Isra'il. Ƙasashen da ke faɗa a ji, duk da ba su ne masu yawa ba, amma su ne masu ƙarfin tattalin arziki, masu ƙarfin makami, masu ƙarfin siyasa, masu faɗa a ji, suna goyon bayan Isra'il. Tun ma ba ka ce uwar gidansu ko kuma in ce bauyarsu, ɗiyar goyonsu ita ce Amerika. To shine waje alnakum aksara nafira. Allah ce sai mu sanya ku ku ne masu mafi yawa masu goyon baya. To amma wannan lamarin ba alkhairi ba ne gare su. Don a ɗaya ayar Allah ta ce fa idza ja'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Idan lokacin barnar ku ta biyu ya zo, za mu tattara ku a hankali wuri guda, ku tattara wuri guda. Ba taɓa lokacin da Yahuda suke zaune gari guda ba in ba yanzu ba. To wannan taruwar da suka yi, za mu ji abin da Allah yake nufi da ita. Allah ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyauta don kawunanku, in kun yi abin ƙwarai don kanku. Wa in asatum falaha, idan kun munana kuma kanku kuka munana. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan lokacin barnar ku ta biyu ya zo, li yasu'u wujuhakum, musulmi za su bakanta fuskokinku. Saboda ka can da Allah ta'ala ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa, za mu tattara kuri guda. Allah zai tattara su wuri guda ne domin ya ba musulmi damar su yaƙe su. Kaga ba za mu iya yaƙar Yahudawa a lokacin da suke barbaje, wasu na Australia, wasu na Iran, wasu na Ethiopia, wasu sun barbazu duk duniya. Amma sai ga su Allah ya tattara mana su wuri guda. A lokacin da yaƙin zai zo ne su wujuhakum, sai su bakanta fuskokin. Wali yadkhulul masjid kama dakhaluhu awwala marra, kuma za su shiga masallacin nan kamar yadda suka shige shi karo na farko. Kun ga lokacin da wannan aya ta sauka, masallacin Baitul Maqdis baya hannun musulmi, sannan baya hannun Yahudawa. Amma Allah ta'ala ya ce a wannan lokacin za su kwaci masallacin daga hannunku su shige shi kamar yadda suka shige shi karon farko. Lokacin da ayar ta sauka, karon farko ma ba mu shiga ba. Dai ka fahimci mu'jizar Alqur'ani. Sai gashi bayan cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan khalifanci Sayyidi Abubakar, a zamanin Sayyidi Umar dan Khattab radiyallahu an, sai gashi ya umarci sojojin musulunci sun je sun ci wannan birnin ƙarƙashin jagorancin wa? Jagorori daban-daban aka tura, amma dai ƙarshe wanda ya buɗe garin shine Muawiya dan Abu Sufyan. Shi ya gayyata sarkin musulmi Umar ibn Khattab ya ce ka zo zan baka makulli, kai za ka buɗe masallacin, kai za ka fara yin sallah a cikinsa. Shi ne Allah ce kama dakhaluhu awwala marra, kamar da suka shige shi karon farko. Karon farko a hannun Kirista yake, ba a hannun Yahudu. Lokacin da Qur'ani ya sauka, masallacin hannun Kirista yake. Amma sai Qur'ani ya bushara biyu lokaci guda, cewa za mu karɓe shi ga hannun Kirista, daga baya Yahudu za su karɓe shi daga hannunmu, sannan za mu dawo mu sake karɓar shi daga hannunsu. Kuma sai Allah ya ce fa idza jaa wa'dul akhirati, alƙawari na ƙarshe. Don haka in mun karɓa ba wanda zai koma karɓar shi daga hannunmu, don na ƙarshe ne, in ji Allah. وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Allah ce a wannan lokaci za su ƙoƙƙona, su farfasa, su rurrusa wuraren da kuka mallaka da wuraren ibadar ku da sauransu. Asa rabbukum an yarhamakum. Daga Ubangiji mai rahama. Da Yahudu yake magana fa a nan. Asa rabbukum an yarhamakum, yana ya ubangijin ku ya ji kanku. Don haka ko yanzu kuna da damar yin tuba. Babu sanda bawa zai koma ga Allah, Allah ya ce bani buƙatar ka. Duk lokacin da bawa ya dawo wa ubangijinsa, Allah yana maraba da shi. Wa in udtum Udna, in kun sake barna za mu sake kawo su bayan mu kuma su koma faɗa muku. Amma dai masallaci wadul akhirah na ƙarshe ne, ba ku sake karɓarsa. Saboda duk wannan tsawon lokaci da aka ɗauka muke ganin sa mai tsawo, a wurin Ubangiji ba mai tsawo ba ne. Har yanzu ba a shekarar 70 Yahudu suna riƙe da masallacin nan, alhalin Kiristoci sun yi ɗaruruwan shekaru a cikinsa. To amma dai zai dawo, kuma lokacin da zai dawo hadisai sun yi bishara cewa za ta kai ma Bayahude ya gudu, ya hau icce, ya ɓuya cikin ganyensa, icce ya buɗe baki magana ce, kai musulmi zo leƙo ka gani, ga Bayahude nan sama na. Saboda lokacin zilla ta cin musu, izza ta samu musulmi, musulmi suke da ɗaukaka, suke da rinjaye. Waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Allah ce mun sanya wutar jahannama ta zamo ita ce kurkukun kafirai. Hasir yana ɗaukar ma'anar kurkuku, kuntataccen wuri inda za a takura ma mutum, ba shine kurkuku ba? Kamar da Allah ta'ala ce wa idza ulqu fiha makanan dayyqan muqarranin da'aw hunalika subura la tad'u al-yawma suburan wahida wad'u suburan kathira. Sannan kuma hasiran yana iya zama wundi, keso, abinda ba Kano bai sani ba. Bari in makanawa bayani. Tabarma amma ta kaba, kusan tabarmi kashi kashi. Tabarmar kaba idan ta tsufa za ta gugunce gefe gefe, za ta kai mata canja kala, lokacin da sai an ɗaya ya mata ruwa sannan a kwanta a kanta. To a wannan lokaci ake ce mata keso. To ita ce hasir. Allah ta'ala ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Don haka mihad wuta shimfiɗa ce gare su. Wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Wuta ita ce shimfiɗar su. Shimfiɗar a ina take? A cikin kurkuku. Allah ya mana kariya. Inna hadha alquran.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Allah ce wannan littafin, wannan abin karatu, littafin nan mai daraja da tsarki da albarka, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryar da mutane ga hanyar da ita ce mafi dacewa. Duk abin da Alƙur'ani ya gwada ma mutane shi daidai. Ma'ana shari'ar Alƙur'ani ta fi kowace shari'a duniya. Shari'ar Alƙur'ani ta fi kowace shari'a duniya. Ibadar da ta zo cikin Ƙur'ani ta fi kowace ibada duniya. Kalamin da Ƙur'ani ya zo da shi ya fi kowane kalami daɗi, ya fi kowane kalami dacewa. To rashin sani da ɓatan basira ke sa mu bar Alƙur'ani mu je zuwa neman dokoki a wasu ƙasashe. Inda mun san shari'ar Alƙur'ani haƙiƙanin sanin da ya dace, ba za mu je Ingila mu yi kwafin constitution ba, ba za mu je America mu ɗauko tsarin parliament ba, ba za mu je wasu ƙasashe muna neman Indiya misali, ya kuka tsara dokokinku, ya kuka yi shari'a. Ƙur'ani duk ya ishe mu. Rashin sani ne ya jawo wannan. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam fil aqaid. Aqidu, babu wata aqida wadda an miƙaƙƙiyan banda ta Alqur'ani. Alqur'an da ke koyar da cewa wa ilahukum ilahun wahid, ku bauta ma Allah guda ku samu kwanciyar hankali. Qul huwallahu fa'lam annahu la ilaha illa Allah. To Qur'ani shi ya koya mana aqida ta ƙwarai, ya koya mana mu bar bautar bayi, mu koma ga ubangijin bayi, mu daina kankan da kanmu ga waɗanda abokan halittar mu ne, mu dogara ga wanda rayayye ne, rayuwarsa babu mutuwa gabaninta, babu mutuwa a bayanta. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam fil ibadat. Wajen bauta Allah ta'ala ya koya mana yadda za mu rinka tsarki, mu gurfana gaban Ubangiji, mu ga yadda shi, mu gaida Allah.
Tsarkake shi, mu yi azumi, mu yi hajji, mu fidda zakka. Ya koya mana ibada. Babu wata ibada wadda ta dace da ɗan adam kamar da Qur'ani ya zo da ita. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam fil mu'amalat, fi suluk, fil akhlaq. Ɗabi'un mutane Qur'ani yana gyara su. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qur'ani ya faɗa mana abubuwan da ya kamata mu nisanta. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ya faɗi yadda ya kamata mu dangantaka da iyayenmu, ya faɗi yadda ya kamata mu yi da shugabanninmu, ya faɗi yadda ya kamata mu yi da 'ya'yanmu, ya faɗi yadda ya kamata ɗan kasuwa ya hulɗa da masu saye da masu saidawa. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ubangiji ya faɗi zamantakewar mu da matanmu ya kamata ta kasance. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Namiji shine mai gidan. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Maza suke kashe kuɗi banda daraja wadda Allah ya sanya ma jinsin namiji akan jinsin mace, wadda ya bayyana da ita ƙarara tun da ya aiko manzo 313, ya aiko annabi 100,000 da 20,000 da 4,000, babu mace ko guda a cikinsu. Don ya bayyana maka cewa matsayin namiji da bai yake da matsayin mace. To duk wata shari'a, duk wani tafarki da zai zo ya ce maka namiji daidai yake da mace, shirme ne, ƙarya ce. Mace ba ɗaya take da namiji ba, Allah ya bambanta su, amma kuma Allah bai zalunce ta ba. Allah ta'ala bai taɓa cewa ga wata ibada da namiji kaɗai nake so yi mace ba da son ta yi ba. Bai taɓa cewa ga wata ibada da in namiji ya yi zan ba shi lada 100, in mace ta yi zan ba ta 30 ba. An taɓa wannan a tarihin musulunci? Babu. Kai mace ma ba ta taɓa samun gata ba sai da addinin musulunci ya zo. Domin a da matsayin wata halitta aka ɗauke ta mai wato mai serving, mai bautar namiji. Namiji shine ɗan adam, mace ita kuma wata baiwa ce aka halitta masa. Saboda haka kana iya mallakar ko guda nawa kake so, kana iya auren 100, kana iya auren 1000, ana ma sayar da ita. An yi lokacin da ake kashe ta. Idan namiji ya mutu a rufe shi, a yi masa kabari tare da matarsa da ranta. Wanda ya sa da yawa matan da suka kashe kansu bayan mutuwar mai gidan, kafin a zo ga rufe su, sai ta zaɓi wata mutuwa da tana ganin ta fi mata sauƙi bisa ga shiga kabari. Ba ma kabari ba, ƙonewa suke. Indiyawa lokacin sai a haɗa miji da mata, sai a ɗaure gawar tashi da rayayyar matarsa, sai a sa musu kananzir a cinda masu wuta. Mace ba ta taɓa sanin cewa ɗan adam mace sai da Ƙur'ani ya zo. Sannan Allah ta'ala ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wata sifa da ɗa namiji yake iya samu ta addini, ta matsayi, ta daraja, sai da Allah ya ba ɗiya mace irin ce. Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina furujahum والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Duk su biyun gaba ɗaya su 20 kai, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya. Duk shirya da Qur'ani ya zo da ita tafi kowace shirya. Ba wani littafi da zaka je ka samu shirya irin ta. Haka duk wanda za su zo su ne mana tsegumi, ai an bawa mace rabin gado, sai mu ce wace mace aka bawa rabin gado? Mu mun ga matar da adda ninkin abin da namiji yake da shi, ninkin abin da namiji yake da shi a gado. Sannan mun ga matar da adda kaso 1 cikin 600. Ubangiji adalci yake.
Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah. Allah ne yanka da kansa ce ga yadda yake so, ga yadda yake so. Wata mata ta zo wurin Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ta ce masa, gafarta malam, na kawo ƙara alƙalin garinmu. Ya ce, me ya maki? Ta ce, ɗan uwana ya mutu, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, ya bar dinari 600, amma dinari guda ya bani. Sai ce, eh, watakila shi ne rabonki, shi Allah ya baki. Ina zaton ba ke kaɗai ce ‘yar uwarsa ba, kina da ‘yan uwa maza 12. Ya ce, ta ce, eh, haka ne. Ya ce, to kuma sannan yana da mata? Ta ce, eh, haka ne. Ya ce, sannan yana da uwa, eh, bai da, yana da mata, yana da ɗiya mace. Ta ce, eh, haka ne. Ya ce, to abinda Allah ya baki kenan. Ai daman yana da ɗiya mata biyu kai, yana da matar aure, sannan yana da ƴan uwa maza 12, sannan yana da ƴar uwa mace ƙwara guda, dukkan su shaƙiƙai ne su 12. Shafi ya ce mata, to kin ga dinari 600 ɗin nan da ya bari, Allah ce a kasa su uku, a ba ƴaƴan can mata kashi biyu, don haka dinari 400 za a ba su. Saura nawa? Ta ce saura 200. Sai ce, to matarsa ta aure, abinda Allah ta'ala ya ce a bata sumuni, in a bata sumuni ɗaya cikin takwas. Nawa ne ɗaya cikin takwas na 600? Ta ce 75. Yawa, yana da uwa, yana da uwa. Uwa ita kuma a bata ɗaya cikin shidda, 100 kenan. Kun ga an ba ‘ya'ya mata 400, an ba uwa 100, an ba matar aure 75. Saura nawa? Saura 25. ‘Yan uwanki maza su 12, kowa ya ɗauki dinari biyu, ya kuma kin samu ƙwara guda. To ku duba a wannan gado jama'a, namiji 12 muke da su, amma dinari biyu suka samu. Mata biyar muke da su, wannan ta samu 200, wannan ta samu 200, wannan ta samu 100, wannan ta samu 75, wannan ta samu kwara guda. Adalcin Ubangiji ke. Haka waye ce maka namiji ya mace gado? Akwai wuraren da namiji yake da ɗoriya akan mace saboda wasu abubuwa da Allah ta'ala ya la'akari da su, wanda shi ya san hikimar da ke ciki. Mu ma 'yan adam idan mun kwantar da hankali muna ganewa. To menene matsala a cikin wannan? To ai don me ita mace za a ce namiji ya mallaki guda biyu ko uku ko huɗu shi kadai? Sai mu ce ai gata ne Allah ya muku, gata ne Allah ya muku. Saboda na farko dai duk duniya mata sun fi maza yawa, sannan maza sun fi gittawa ga hatsurran da ke kawo ƙarshen rayuwarsu. Misali ya ƙoƙa, maza ke zuwa yaƙi ko mata? Tafiye-tafiye da ake, duk inda ka ji jirgin sama ya yi haɗari, tambaya namiji nawa a ciki, mace nawa a ciki. Haka motoci duk in sun yi haɗari, maza nawa a ciki, mata nawa a ciki. Ko in Boko Haram suka kawo farmaki ga gari, ai maza suke kashewa, matan daji suke yi da su ko? To kaga ashe in aka ce namiji ɗaya mace ɗaya, to su ne za a zalunta, su ne za su wahala. Yanzu don Allah duk garinku ko tungarku ko ƙauyenku ko unguwarku, a ce yau Najeriya, gwamnatin Najeriya ta yi doka ba a sake auren fiye da mace guda. Za ka mai huɗu ya saki uku ya riƙa ɗaya, mai uku ya saki biyu, mai biyu ya saki ɗaya. Ko an ce duk wanda bai da aure ya aure, ana karewa da mata? Ba karewa. Kaga shi su aka yi magata. Sannan don me ake aure? Don a gina gida, ko ba haka ba? A tara iyali, al'umma ta yaɗu. To ni yanzu in ka ce mu 30 ka ba mu mace guda, a shekara so nawa za ta haifan mana? So guda, ko ba haka ba? Amma mu 30 ka ba mu mata huɗu huɗu, mace 120, mu yi angwaye 120 kafin azumin nan. Zuwa azumin baɗi jinjiri nawa gare mu? Al'umma gaba ta yi ko baya? Ka gani? Duk banda wannan, ita buƙatuwar kanta, ƙarfin buƙatar namiji, Allah da ya shi ya san cewa yafi ƙarfin buƙatar mace ɗabi'ance. Shi yasa namiji ɗaya zai zauna da mace duka je na faɗin wallahi da Allah ya ba da izini da na ƙara. Ita kuma tana nan tana faɗin mai gida sadauki ne. Kenan duk abin da Qur'ani ya zo da shi to ya kamata mu rungume shi ba tare da tambaya. Wanda ya saukar da Qur'anin mahalicci ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam.
Da yawa na sha baku labarin bature yadda muka yi tafiya da ita a jirgin sama. Take ce min, don me a addinin ku ake ba mace rabin gado? Na ce don ku a ƙasar ku ko gado ba a bata. Ta ce a in jiwa ni yanzu in miji na mutu zan gado. Ce dakata, yanzu idan mijin ke rubuta will, ya rubuta wasiya, ya ce duk abin da ya mallaka a ba da shi ga ƙungiyar kiwon karnuka ta London, kina da iko? Ta ce a wannan kuma shi ya ga dama yayi. Na ce to mu addinin mu ko yayi haka sai an ɓamɓaro miki kashi 1 cikin 4, sai an baki 25% na dukiyar shi, ko yayi will ko bai will ba. Kuma in aka baki 25% will ɗinsa 33.3% kawai za a bayar, sauran kuma za a sake dawo miki in baki da 'ya'ya. In kina da 'ya'ya kuma dole ne a ba su, mata ne ko maza ne. Sai ta genge da kai. Na ba 'yar jarida ce, mutane su san yin ne. Kusa akwai kwankwanto gare su. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Kuma alqur'ani yana bushara ga mummunai waɗanda suke yin aikin ƙwarai, anna lahum ajran kabira, cewa suna da lada babba. Haka baka samun lada sai kana da imani, sai kana aikin ƙwarai. Imani shi kadai babu aiki bai kai ka aljanna. Aiki shi kadai babu imani bai kai ka aljanna. Dole sai ka hada biyu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Karkashin amalus salihat suke. At-takhsis ba'da al-umum ne. Qur'ani yakan yi haka ne, ya zo da gamammiyar magana sannan ya ware wani abu mai muhimmanci kuma, kamar yadda Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati, kaga duk salloli sun shigo, sannan sai ce was salatil wusta, kuma dai musamman ita ta tsakiyar, ita ce sallar la'asar. Ku tsare salloli duka kuma musamman sallar la'asar. Wa qumu lillahi qanitin. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati, Allah ya ce kuma hakika waɗanda ba su yi imani da lahira ba, a'tadna lahum azaban alima, mu yi musu tanadin azaba mai raɗaɗi. Haka wanda bai imani da lahira ba, to ranar da lahira ta zo zai fi kowa taɓewa. Allah kai mana kariya. Wa yad'u al-insanu bishar.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Muna iya ci gaba kun daidaita. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Wa yad'u, akwai wawun auren, ku duba kun ganta? Ni bana ka Qur'ani ka ganta? Akwai ta. Di ba ka gani ba ka ganta ba? Babu ta? Akwai ta. Rubuta ta ne ba a yi, amma a hakikanin ta waya da ne da wawun da ya'un idan suka zo cikin fi'ili mudari'i a ƙarshen sa sai ya gamu da allamu sakina, to a rubuce wannan wawun sai a yafe mata, sai a ce tafiya ki kawai, ba a buƙatar ki a nan. Kun ga Allah ta'ala na ta sanad'u zabaniya, sanad'u akwai wawun amma ba a rubuta ta, ko ba haka ba? Haka ita ma ya'un, wa sawfa yu'ti Allahu, Ba za ka ga ya'un rubuce ba, amma ta yu'ti ne, yu'ti Allahu almu'minina ajran azima, ko kuma yawma yunadi almunadi, yawma yunadi akwai ya'un, amma in ka duba ga Qur'anin ka ba za ka ganta ba. Fama tughni an-nuzur, sai a shafi ya'un, fama tughni an-nuzur, akwai shi da yawa a cikin Alqur'ani. Wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqq, wa yamhu Allahu, amma sai ga an sa wa yamhu, ha'un kawai babu wani. To wa yad'u al-insanu, dan adam yana kira, yana addu'a bi sharri da mugun abu, du'a'ahu bil khairi, irin addu'ar da yake yi ta alkhairi. Yadda dan adam ke roƙon alkhairi haka yake roƙon sharri. Wa kana al-insanu ajula, dan adam ya zama yawan gaggawa. Wato da yawa mutum ke roƙon ma kansa ko ɗansa abin da ba maslaharsa ba ne saboda gaugawa. Illa ce ya zo neman addu'a wurin malam, ya ci gida yau ko? Na ga gobira suna dariya. Ya ce gafarta malam, mata nake nema, roƙan mini Allah ya bani. Sai ce to ai salatu, ya Allah in alheri ce gare shi ka bashi, in ba alheri ba ce ka hana mishi. Ya ce a'a, in ba alheri ba ce ya mai da ita alheri ya bani. Ajula, gaggawa. In ba alheri ba ce kamata ka ce ya baka wadda alheri. A'a, wa kana insanu ajula. Mun faɗa muku ai dan uwanku ko kun dai gane da ya ce ai masa dawafi, ka zo rabbana ce rafana, atina ce hatina, fi duniya ce ha, kin gane shi muke so duniyan nan, shi muke so. A ba illa ce ba ne wannan, ba illa ce ba ne wannan. Malamai a cikin tafsirin wannan aya sun kan kawo kissar halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Suka ce da Allah ta'ala halitta shi a laka, sai jinginar da shi, sai fara busa masa rai daga sama. Da ran ya gangaro sai fara zuwa ga ido, da sai buɗe ido sai fara kallo. Nan ƙasa duk laka ne, sai ya gangaro ga hanci, sai ya atishawa, sai ce alhamdu, sai ya jira baki, baki da buɗe sai ce alhamdulillah. Yana gangarowa, faran yana gangarowa ga makoshi, amma tun bai kawo nan ba sai Annabi Adam yake ce ajil ya rabbi qabla ghurubi shams, Allah a ɗan yi hanzari in samu kai, yana so ya miƙe tsaye. Allah ɗan yi maza maza tun rana bata faɗi ba in samu ya tashi tsaye. Idan Allah ce wa kana al-insanu ajula, duk kake gaggaran yana nan sauka zai yi hayya kai ƙasa, to amma wai sauri yake yi a dai maza maza ya samu ya miƙe ya tafiya, abin ya zo ga kafa. Wa kana al-insanu ajula, dan adam ya cika gaggawa. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, Allah ya ce mun sanya dare da wuni a matsayin ayoyi guda biyu, kowane yana da aya. Dare aya sai ita ce wata, rana aya sai ita eh to rana aya sai ita ce rana. Kaji inda Hausa take da matsala. Rana aya ta ita ce rana, yini ko yini aya sai ita ce rana. To muna ban hannu duk dai magana guda ce. Allah ce fa ma'auna ayatan layl, sai muka shafe ayar dare, waja'alna ayatan nahari mubsira, muka sanya ayar rana ta zama mai gani. Kaga to in nace annahar ya zaka fassara shi? In ka ce al-yawm yini ko, to annahar fa da rana, rana ta fito ta yi mana rana, tana da rana a gare mu. Kaga duk kalmomi ne ko ba haka ba? Yana cikin mutaradifat ko ina akwai su. Aliyu Akilu ya ce rago rago rogo ragowar raga rugugi rugurguza rungumar gargasa. Hausa mai ban haushi ke a gwada maka ita ma Hausar tana da kalmomi irin wannan mutaradif. To Larabawa ma suna da irin nasu. Allah ya ce waje Allah ayatan nahari mubsira, muka shafe ayar dare zan da dare duhu ake yi. Waje Allah ayatan nahari mubsira, muka sanya ayar wuni ko kuma ayar rana ita kuma sai zan gani ake yi. Mubsiratan mai sa a gani. Malamai sun tattauna wannan magana lugawiyan, me yasa Allah ce mubsiratan bai ce mubsaratan ba? Waja'alna ayatan nahari mubsira, muka sanya ayar rana ita ce mai sa a gani. Shin wanda yake cikin rana Da wanda yake cikin duhu, wanne ne yake ganin wani? Wanda yake cikin duhu shi ke ganin wanda ke cikin rana, haka ne? To ya me yasa? Me yasa? Rana ita ke sa a yi gani, ko ba haka ba? Inda ganin ga idonka yake, sanda kake cikin haske sai ka ga wanda a cikin duhu. To amma wanda a cikin duhu shi zai ganka, kai ba za ka gan shi ba. Kun gane ma'anar mubsiratan? Suka ce me yasa Allah bai ce mubsaratan ba, sai kasara mubsiratan? To nan wata latifa ce balaghiya, latifa ce ijaziyya, sai masanan ilimin kimiyya za su fayyace maka wannan, su fito maka da yadda reflection, yadda hasken zai zo ga idonka, ga concave ko convex na idanunka, da yadda zai juya ya koma ga shi object ɗin da zaka gani. To sannan ne zaka gano hikimomin Allah da ke tattare a cikin wannan kalma guda ɗaya ta mubsiratan. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum. Da rana ana gani domin ku je ku yi neman falalar Ubangiji. Mun faɗa cewa in Allah ya kawo falala yana nufin riba. Riba, kai sana'a ka samu arziki ko kuma ka samu jingar aikinka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ku je ku yi kasuwanci. A ɗayar kuma Allah ta'ala ce wa akharuna yabtaguna wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. So fadlullah yana nufin amfani, amfanin gona, jingar aiki, ribar kasuwanci. Ubangiji yana ingiza mu ga mu je mu yi kasuwanci. Allah baya so mu zanci ba kwance, baya so mu zan masu maula, baya so mu zan bambadawa, baya so mu zan maroka, baya so mu zan mabarata. Musulunci bai ce ai bara ba. Duk wanda ya ce muku bara addini ne, ku ce ya sa ɗiyan shi wurin bara, mu je mu ba su sadaka. Bara ba addini ba ne. Bara uzuri ne, lalura ce ga wanda ta kama. Baka in ana iya kawar da lalura sa, ana iya hana shi bara. Shi yasa muke goyon bayan duk wata gwamnati da take so ta kashe bara da sharaɗi guda, shine ta yi ƙoƙari ta wadatar da jama'a, ta samar da ayyukan yi, ta ba da abinci. Akwai wanda la tasluhu lahu ayyu tijara, ba sana'ar da zai iya yi duniya. Akwai wanda a haka nan, saboda ya riga ya girma bai da karatu. Daman ilimi shi ake amfani da shi. Duk sana'ar duniya wadda ake amfani da basira ta fi daraja. Ai shi yasa Bayarbe ya ce dori takwas yana nan ko? Na ba ku labarin shi ai. Eh, bakanike Olu, mota aka buga ta tashi, aka sa giya ta ki tafiya, sai aka ce a kira Olu Bayarbe. Bayarbe ya zo ya ce a tada mota, aka tada, a ba da wuta, a ba da wuta, aka ba da wuta, ya ce a sa giya, aka sa giya, sai ta yi ciris ta ki tafiya. Sai ce a kashe, ce ku kawo 850. Mai mota ya ga 850 ai ba wani abu ne, ya ce bismillah ya gyara. Sai kira yaran sai ya ce su cire salinsa, su karkare ta, su tudda dauda, su sake mai da ita, su daure. Ya ce a tada mota, aka ta, a ba da wuta, aka ba da wuta. Ya ce a sa giya, ana sa giya, sai mota ta tashi. Ya ce ka 850. Sai mota ya ce yanzu wannan ɗan aiki shine 850? Sai ce wannan aiki ₦50 ne, dori takwas yana nan. Bahaushe ya ce sanin mabuga shine kira, ko ba haka ba? Ba aikin gaggar jikin ba, basira. To wani ya girma bai da ilimin da zai amfani da shi, bai da wata basira da zai amfani da ita, sannan ya samu tawaya, ya samu nakasa, kuma nakasarsa ba ta iya sana'a. Ba kowane musaki ne bai iya sana'a ba. So nawa ne muke ganin guragu da kekensu suna sayar da katin MTN ko suna sayar da wani dai abu wanda ake saidawa a hannu. Na a Lagos na ga gurgu mai sai da handset. Kaga wannan ba ta waya ce da ke iya harkar sana'a. Makafi ana koya musu sana'a, suna ɗinki. To akwai abubuwa da yawa na sana'o'i da ya kamata a koya musu. Akwai waɗanda su kuma wajibi ne kawai a ɗauki nauyin su, a riƙa ba su tallafi su ci abinci. To idan an yi haka sai a kashe bara. To ko ba a kashe bara ba, akwai baran iko wanda shi ya kamata a kashe shi. Baran ba ni don tilas, irin masu tsaya wurin danja, Wurin traffic light. Irin masu ƙaryar bara asibiti, takarda ga ta watan ta 6 amma yana yawo da ita ta magani, yana ansa ga wannan, ansa ga wannan. To duk irin su ya kamata a hana su. Litabtagu fadlan min rabbikum. Allah ya yi rana mai haske ne don ku yi neman abinci, ku yi sana'o'i. Wa lita'lamu adada sinin wal hisab, kuma sannan domin ku san kirgan shekaru da lissafi. Ma'ana a gane cewa yau wani shekararsa kaza, yau wani shekararsa kaza, shekara ta kaza aka yi kaza, sannan da lissafi yadda za a gane cewa nan da kwana kaza damina za ta shigo, nan da kwana kaza watan azumi zai shigo, nan da kwana kaza za a yi aikin hajji, ko saura kwana kaza alkawarin da ne ya cika, nan da kwana kaza wani zai yi aure. Ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Kowane lamari mun fayyace shi fayyacewa, mun bayyana muku ayoyin da ke gwada muku shi, kamar yadda Allah ta'ala ce ma faratna fil kitabi min shay. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Karmaka Allah sai karanta mana waɗannan ayoyi guda uku.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ramma Allah ya mai iyayenka albarka. Waɗannan ayoyi da ka karanta ba mu ya fassara su duka a cikin wannan mintuna uku huɗu da suka rage mana, amma muna iya bin su gobe kuma sai mu sake ka koma karanta mana su in Allah ya sa muna raye, kai ma kana raye. In ka riga mu kuma wani Allah ramma zai karanta mana, in ni kuma na tafi zaka karanta wa malam, in mun tafi ni da shi zaka karanta ma wani, amma dai insha Allah za a ci gaba. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Allah ya ce kowane mutum mun lizimta masa aikin sara ta yi ga wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitab. Ranar alkiyama za mu wallafa masa littafi, yalqahu manshura, zai gan shi buɗe yana karanta. Ban sai yadda za a yi duniya mutumin da ya fahimci wannan aya yadda muke fahimtar ta ba, ko ba gaskiya ba? A ce kowa za a rataya masa aikinsa ga wuya, ta yaya za a rataya maka aikin ka ga wuya? Kaga yau mai sauƙi ne mu fahimta, saboda in duk aka gama rikodin gaba ɗaya aka tattara aka sa ga hard disk, sai a dawo da shi a sa ga ɗan ƙaramin flash, sai a sa maka ga ɗan zare, sai a rataya ma ga wuyanka, kana yawo da aikin ka ga wuyanka. Tun duniya ba ana iya wannan, to bale lahira. Amma har yanzu ba ku da 100 tera ko flash ko kuna da shi? Alkiyama kar ka yi mamaki an wuce tera, wani abu daban ki akwai. Kuna yanzu kuna da kilobyte, kuna da megabyte, kuna da gigabyte, yanzu kun zawo terabyte, wato 1 trillion byte kenan. To ko shi bai ɗauki rayuwarka yayin recording ɗinta. Bai yanzu wannan zaman namu gaba ɗaya duk yadda aka yi compacting ɗin shi, kar kai mamaki ya kama 1 GB, 1 gigabyte. Da an yi awa 1000 sai a samu 1 tera. To kaga rayuwarka awa nawa ce? Da yawa. Duk gaba ɗaya za a tattara maka. Kuma Allah ce abin nan, wa nukhriju lahu yawmal qiyamah, za mu fitar masa da littafi. Ku duba yadda muke sa flash mu jona kwamfuta da printer, me za mu yi? Nukhriju, sai mu fidda takardu. Ko haka? Wa nukhriju lahu, za mu wallafa masa kitaban, littafi. To shi ma littafin kar ka baki ba wannan takardar bace, DVD ne na alkiyama. In aka fitar da shi sawa za a yi ga player, shikenan sai ya bayyana ga shi ga sarari, ga majigi, duk abin da kai kana gani. Ka zo wurin tafsiri, ka sha ruwa, ka tayi tarawihi, ka dawo, ka yi fira da budurwarka, ka shige cikin gida, ka kwanta bisa kesonka, ka tashi da safe, ka yi mafarki, ka yi wankan janaba, ka je masallaci, duk ga su nan.
Ce muku waɗannan ayoyi ba za mu iya fassara su, amma a bar su gobe insha Allah sai mu sake tashi akan su. Allah kai muna muwafaka, Allah kai muna gafara. Abinda muka karanta bisa sawaba, Allah ka karɓa muna, ka ba mu ladarsa. Idan mun kuskure ko tutuɓe harshe, Allah kai muna afwa. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما بقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم